A jiya Alhamis ne dai dubban matasa a Najeriya suka fito suka fantsama kan tituna don nuna adawa da wahalhalun rayuwa da kuma halin da ake ciki na matsatsi, don isar da kokensu ga gwamnati ta ɗau mataki kan halin da suke ciki na ƙuncin rayuwa. Sai dai an samu matsaloli a yayin zanga-zangar inda ta rikide zuwa tashin hankali, inda mutane da dama suka rasa rayukansu, wasu kuma suka jikkata, aka kuma lalata kayayyaki na gwamnati da kuma na jama'a masu zaman kansu, inda aka wawashe dukiyar jama'a aka sace da sunan zanga-zanga. Sai dai mahukunta a jihohin da dama sun ɗauki matakai na daƙile afkuwar wannan lamari, inda wasu jihohin ma ciki kamar Kano aka sa dokar hana fita, wasu jihohin kuma suka ɗauki matakai na samar da tsaro. Bisa hakan ne ya sa Yaura TV ta ziyarci ƙauyuka don ganewa idonta shin mutanen waɗannan ƙauyuka sun fito zanga-zangar ne ko kuma ba su fito ba, inda ta tarar da su suna gudanar da tasu zanga-zangar a gona, inda suka bayyana wa Yaura TV cewa.
Zanga-zanga kamar yadda suka fita manyan tituna da makamantansu. A matsayina na ɗan Najeriya, mutumin da yake rayuwa a karkara, ina ga ba gudunmawar da ya kamata in bayar illa in taho gona domin mu samar da abincin da su masu zanga-zangar da shugabannin da suke jagorantar mu su samu abincin, ko in ce mu samu abincin da za mu ci. Ka duba dai yanayin amfani yadda yake, ga wake, ga gero, komai alhamdulillah. To ai ina ganin a wannan zanga-zanga mafitar da muke nema, muna ganin mu koma gona, mu dai a matsayinmu na mutanen karkara, ina ga ita ce mafi alkhairi.
A ɗaya gefen kuma, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya ba za ta bayyana wuraren da za ta sayar da shinkafar da ta karyar da farashinta zuwa naira 40,000 ba, saboda gudun kada masu kuɗi su je su saye ta. Wannan dai yana zuwa ne kwana ɗaya kafin fara gudanar da zanga-zangar da matasan Najeriya ke shirin yi kan nuna adawa da wahala da ƙuncin rayuwa a yau Alhamis 1 ga watan Agustan 2024. Idan za a iya tunawa, wannan kafa ta Yaura TV ta rawaito cewa gwamnatin tarayya ta bakin ministan a ranar Litinin ta ce ta samar da cibiyoyin a faɗin ƙasar nan, inda 'yan Najeriya za su iya sayan buhunhunan shinkafa mai nauyin kilogiram 50 a kan naira 40,000. Inda Idris ya ce wannan shiri na ɗaya daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin Tinubu ta fito da su domin sauƙaƙawa 'yan ƙasa kan tsadar rayuwar da suke fama da ita. Sai dai da yake magana a ranar Laraba, ministan ya ce ana shirin raba buhunhunan shinkafar zuwa jihohin tarayyar ta Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa ba za a iya bayyana wuraren da za a sayar da su ba a faɗin ƙasar nan saboda dalilai na tsaro, kuma don tabbatar da cewa talakawan da aka yi tsarin don su sun samu shinkafar. Zai yi wahala a ambaci wuraren da za a sayar da shinkafar saboda dalilai na tsaro, amma muna da shinkafar a ƙasa kuma za a sayar da ita a kan kuɗi naira 40,000. An riga an samu shinkafar, zan iya tabbatar da cewa za a sayar da ita a wurare daban-daban a faɗin ƙasar nan, inji ministan.